Kannywood. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda yake kawo muku turka-turkar da take faruwa a cikin masana'antar Kannywood. To yau bari mu leƙa. Shin rashin lafiyar jaruma Zee Pretty gaskiya ne, asiri aka yi mata? Wannan shine abin da dandalin zai nazari a yau. Ku biyo mu domin ci gaba da jin labarin. Jaruma Zulaihat dai, wadda aka fi sani da Zee Pretty, jaruma ce wadda ta shigo cikin masana'antar Kannywood da kafar dama. Duba da yadda jarumar ta shigo ba tare da wani ɓata lokaci ba ta yi suna a cikin masana'antar. Hakan ya samo asali ne ta ɓangaren ƙwazo da jarumar take da shi, musamman wajen iya taka rawa a kowane ɓangare da aka ɗora ta. Wajen iya rawa kuma da girgiza, jarumar ba a magana. Sai dai jarumar tana fuskantar wani ƙalubale a rayuwarta, inda take fama da wata rashin lafiya, da idan ta fara wannan rashin lafiyar, takan fita hayyacinta, ba ta sanin wa ke tsaye a kanta. Hakan yakan jawo har sai an maida ita gida zaman jinya. A wannan karo shine karo na biyu da jarumar ta yi fama da irin wannan matsala. Tun farko-farkon bayyanar jarumar a cikin wannan masana'anta, ta yi fama da irin wannan rashin lafiya, wanda rashin lafiyar ya jawo har sai da aka mai da ita gida zaman jinya, inda aka mayar da ita garinsu can Zuru, jihar Kebbi. Tun a wannan lokaci dai mutane suka fara raɗe-raɗin asiri aka yi wa jarumar, domin an ga ta fara samun ɗaukaka. Sai dai masu faɗin wannan magana ba su da wata ƙwaƙƙwarar hujja da suka dogara a kanta. A 'yan kwanakin nan ma dai jarumar ta sake tsintar kanta a cikin irin wannan matsala. Matar Adam Zango, wadda take ƙawace a gurin jaruma Zee Pretty. Wannan dalili ne ya jawo har matar Adam Zango ta yi rubutu a kan shafinta, inda take bayyana halin da jarumar take a ciki. Abin da ya tada hankalin magoya bayanta sakamakon irin kalaman da ta yi amfani da su a wannan rubutu. Tun daga wannan lokaci ba a ƙara jin ɗuriyar jarumar ba, kuma idan an kira wayarta ba a samu. Sai a kwanan nan ne aka fara ganin jarumar ta fara wallafa hotuna da bidiyo a shafinta na Instagram. Wannan dalili ne sanya mujallar fim suka tuntuɓi jarumar, yayin da ta bayyana masu cewa ta yi rashin lafiya ne. Hakan ne ya tilasta mata har sai da ta dangana da gida domin ta zaman jinya. Amma yanzu ta warke, ta samu lafiya, tana iya yin komai, sai dai bata dawo ba kan aiki sakamakon zaman gida dole da ake yi. Ta tabbatar masa da cewa da zarar gari ya yi lafiya za ta dawo ta ci gaba da harkokinta. Wakilin mujallar fim ɗin ya tuntuɓe ta, shin da gaske ne maganar da ake cewa asiri aka yi mata? Zee Pretty ta ce masa, ai ta ɗauka kiranta kawai ya yi su gaisa, ba neman labari ba. Idan labari yake nema, ya bari za ta kira shi da kanta. Kuma har ya zuwa yanzu dai Zulaihat bata kira ba, kuma bata yi wani ƙarin haske game da gaskiyar lamarin ba. Muna yi mata addu'ar Allah ya ƙara mata lafiya.